Kamar misali, wani irin yanayi kika shiga?
Eh, na ɗan samu wata matsala ce haka ai. Ni da
Eh to, na samu wata matsala ce haka, ni da saurayina haka.
So yanayi na damuwa kenan kika shiga.
Yawwa, na shiga.
So
Sai na tunanin a lokacin idan na sha zan samu sauƙi.
Sai na yi tunanin a lokacin idan na sha zan samu sauƙi.
Shin har yanzu kina sha?
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Masu sauraro, barkamu da warhaka, kuma barka da sake saduwa a cikin shirin Lafiya Zinariya tare da ni Habiba Adamu daga nan sashen Hausa na BBC. A yau shirin zai duba batun shan miyagun ƙwayoyi a tsakanin mata, musamman ma matasa, da irin illolin da ke tattare da hakan ga lafiyarsu. To, hukumar lafiya ta duniya rashin Afirka ta ce wiwi shine ke kan gaba a jerin miyagun ƙwayoyi da aka fi ta'ammali da su a faɗin duniya, inda kimanin mutane miliyan 129 zuwa miliyan 190 ne hukumar ta bayar da kiyasin cewa suna ta'ammali da wiwi a duniya. Haka batun yake ma a nahiyar Afirka, inda nan ma wiwi ne aka fi ta'ammali da shi, sannan mafiya yawan masu ta'ammali da shi suna zaune ne a yammacin Afirka da kuma tsakiyar nahiyar. Yankin na yammacin Afirka ya zarta sauran sassan Afirka ne, inda yake da kashi 13.5 cikin ɗari, ita kuma tsakiyar Afirka take da kashi 5.2 a cikin ɗari. WHO reshen Afirka ya ƙara da cewa magunguna nau'in amphetamine wato ATS da ake haɗawa a ɗakunan gwaje-gwaje su ne miyagun ƙwayoyi kashi na biyu da aka fi ta'ammali da su a nahiyar. Hukumar ta yi nuni da cewa babban mummunan tasirin da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ke yi shine illa ga lafiyar masu shan su. Bugu da ƙari, hakan na janyo wani babban nauyi na kashe kuɗaɗe a ɓangaren iyalansu da ɗaiɗaikun mutane da kuma al'umma baki ɗaya. Inda akalla mutane miliyan 15,300,000 ne ke fama da matsalolin da suka shafi ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Wasu daga cikin abubuwan da hukumar ta ce suna taimakawa wajen jefa mutane cikin wannan hali na ta'ammali da miyagun ƙwayoyi sun haɗa da jinsi da shekaru da kuma ƙaurar da mutane ke yi daga yankunan karkara zuwa birane. Hanyar tu'ammali da waɗannan miyagun ƙwayoyi mafi haɗari shine ta hanyar yin allura, in ji hukumar. Hakan na janyo haɗarin kamuwa da cututtukan da ake ɗauka ta jini da ƙwayar cutar virus ke haddasawa, kamar su HIV da ciwon hanta na hepatitis B da C. Hukumar lafiyar ta duniya a nahiyar Afirka ta ba da misali cewa ana yin allurar miyagun ƙwayoyi a ƙasashe 148 na duniya, kuma a cikinsu an samu rahotannin kamuwa da cutar HIV a tsakanin al'ummomin ƙasashe 120. Masana a fannin kiwon lafiya dai sun bayyana cewa ganyen wiwi yana shafar ƙwaƙwalwa ne cikin mintoci 30 zuwa sa'a guda da shansa. Ganyen na sauya yadda mutum yake kallon abubuwa tare da sanya shi ganin wani haske, ya kuma raunata jikinsa, ya sauya yanayin da mutum ke ciki, kana ya dakushe tunaninsa. Kuma idan an sha wiwi fiye da kima, yakan sa mutum ya yi mafarkin zaune da ganin abubuwa ba yadda suke a zahiri ba, sannan yakan janyo mummunan illa ga ƙwaƙwalwa. To, Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashen yammacin Afirka da ake fataucin miyagun ƙwayoyi da shuka su ko kuma samar da su, ana kuma shigar da su da ƙasashen ƙetare. Hukumar da gwamnatin ƙasar ta kafa don yaƙi da wannan matsala, NDLEA, ta sha sanar da kame tare da kama waɗanda ake zargi da hannu a fataucin. Wiwi na ɗaya daga cikin ganyen maye Da NDLEA ta ce ta sha cafkewa. Inda kamar misali a watan Oktobar shekarar 2022 hukumar ta sanar da cafke kunshin wiwi 15 a filin jiragen sama na jihar Legas. 'Yan makonni bayan ta bankaɗo wasu da ta ce an ɓoye a cikin manja, kuma dukkaninsu an yi niyyar safararsu ne zuwa birnin Dubai. Sai dai duk da wannan yaƙi da hukumar ke cewa tana yi, har yanzu ƙasar na fama da matsalar ta'amali da miyagun ƙwayoyi, musamman ma a tsakanin matasa. Wani bincike wanda shine irinsa na farko da aka gudanar kan shan miyagun ƙwayoyi a Najeriya a shekarar 2018 ya nuna cewa mutum ɗaya cikin kowane huɗu da ke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a ƙasar mace ce. Binciken ya kuma nuna cewa a shekarar 2017 fiye da mutane miliyan 10 ne ke ta'ammali da wiwi a ƙasar. To abokiyar aiki na Aisha Sharif Baffa ta tattauna ta wayar tarho da wata matashiya a Najeriya wadda ke shan wiwi, inda ta nemi a saka sunanta, kuma abokiyar aiki na Bilkisu Babangida ta maimaita kalamanta saboda rashin kyan layi. Ga yadda ta kasance tsakanin matashiyar wadda ɗaliba ce a wata jami'a da ke ƙasar da abokiyar aiki na, inda Aisha ta fara tambayar ta kamar haka.
Kamar wace irin taba kike sha?
Ba na shan kowanne, sai dai na kasance a kwanaki.
Ba na shan kowanne, sai dai na kasance a kwanaki na yi yayin shan wiwi.
Wiwi kike sha? Kamar tsawon wane lokaci kika ɗauka kina shan wannan taba ta wiwi?
Eh to gaskiya ban tunanin an yi.
Eh to gaskiya ban tunanin an yi 2 months because a cikin yanayin da na shiga a lokacin ne na yi tunanin idan na same shi, idan na sha zan ji sauƙi haka.
Kamar misali wane irin yanayi kika shiga?
Eh to na ɗan samu wata matsala ce haka ai. Ni da
Eh to na samu wata matsala ce haka, ni da saurayina haka.
So yanayi na damuwa kenan kika shiga.
Yawwa, na shiga.
So
Sai na tunanin a lokacin idan na sha zan samu sauƙi.
Sai na yi tunanin a lokacin idan na sha zan samu sauƙi.
Shin har yanzu kina sha?
Kai a'a, gaskiya zan yi wata kamar ɗaya haka da bari.
Kai a'a, gaskiya zan yi kamar wata ɗaya haka da bari.
Ko za ki mini bayani yadda aka yi har kika fara shan tabar? Shin gaya miki aka yi cewa misali ki sha tabar za ki samu sauƙin damuwarki, ko kuma ke kika yi tunanin hakan? Ya aka kika fara sha?
Yawwa, to na zauna a tare da mutane da yawa masu
Yau wato na zauna tare da mutane da yawa masu tunanin idan suna da wata 'yar matsala haka ko idan sun shiga ƙunci, idan suka sha tabar za su samu sauƙi.
Yawanci haka za ki
Yau wato kuma yawanci haka za ki ji a cikinsu idan an ɓata wa ɗaya rai zai ce zai ɗan sha. Kwana ɗaya kwana biyu hakan ɗin ya samu salama ya dawo cikin hayyacinsa. Sai na ce to tunda ni ma abin nan ya same ni kuma na zauna da mutane masu yin haka, me zai hana in gwada in ji yadda zan ji?
Idan kika sha ya kike ji?
Dole gaskiya shi wiwi yana bugarwa.
Dole gaskiya shi wiwi yana bugarwa. Za ka ji ka fara slow haka, ba abin da zai ɓata maka rai. Ka tafi, ba zan ƙara tunanin abin ba. Sai dai wasu abubuwa zan yi tunani a cikin maye haka zan ce, haka dai har ka ma yi bacci. Ba cikin ko saninka ba ko bacci ya ɗauke ka har ka tashi. Sai ka fara tunanin kuma abin da ka fara tunani kafin ka sha wiwin.
Kafin ka sha wiwi.
Shin kin taɓa tunanin daina shan ta kwata-kwata?
Eh, dama na ce zan yi na ɗan wani lokaci ne da yake
Eh, dama na ce zan yi na ɗan wani lokaci ne. Da yake dama ba wai tun farko hakan ɗin nake ba. Ban kasance mai yawan shan shi ba. Kawai dai na ce bari idan damuwa na suka ragu haka sai in daina.
Yanzu kin daina sha ko kina sha?
Yanzu gaskiya to ban ce na daina sha
Yanzu gaskiya to ban ce na daina sha kwata-kwata ba. Ina dai ɗan taɓawa ne time to time haka.
Ya damuwar taki fa da ta sa kika fara shan wannan abu?
Babu wani sauƙi gaskiya, kawai dai a dai sha ne
To ba dai wani sauƙi gaskiya. Kawai dai a dai sha ne na lokacin da kake son ka sha. Ka sha ka manta da abin a lokacin. Ba wai har abada ba gaskiya damuwar za ta fita ba. Dan dole za ka tuna idan baka sha ba.
Kin taɓa nadamar fara shan wannan taba?
Na taɓa su ɗaya zan ce wani abu ya taɓa faruwa.
Na taɓa sau ɗaya zan ce wani abu ya taɓa faruwa na yi nadama, na yi da na sani. Lokacin akwai wata jarrabawa da zan yi, to sai na biyo ƙawaye haka na sha. Ina sha kuma sai na manta lokacin da ya kamata a shiga jarrabawar, saboda barci ma ya kwashe ni, saboda tsananin abin da na sha. Ban farka ba ina ga sai bayan magrib haka, kuma jarrabawa ta ƙarfe 2 zan shige ta.
Biyu zan shige ta.
A ina kika sha tabar a lokacin?
A gidan ƙawayena, ba ma cikin
A gidan ƙawayena, ba ma a cikin school ba ne ba.
A lokacin ne kika yi nadama bayan kin farka kin ga cewa har lokacin zana jarabawa ya wuce?
Eh, a lokacin ne nadama gaskiya.
Eh, a lokacin na yi nadama don gaskiya, saboda ina ga abin da ya ƙara min yawancin ranaku kenan a makaranta. Because final year ɗina ne, ya ci a ce da na gama na fita, amma sai dai sakamakon wannan abin da na yi ya ƙara min lokaci, dole zan yi nadama.
Ƙara ɓata min lokaci. To dole zan yi nadama.
Da kika yi nadamar kin ce kuma har yanzu kina sha, to me yasa baki daina sha ba?
Zan daina sha yanzu ma ba wai ina sha bane.
Zan daina sha, yanzu ma ba wai ina sha bane kamar da, kamawa take, maybe a cikin wata sau ɗaya sau biyu. An ɗan fita ƙawaye na sha, wani ba za ka ɗan ja ba? To zan ɗan ja.
Kin taɓa koyawa wata ko wani shan tabar ta wiwi?
Kai anya da kamar wuya fa, don already a cikinsu nake, duk sun iya.
Duk sun iya so.
Su suwa kenan?
Su
Su ƙawayen.
Shin ko shan wannan tabar wiwi ɗin da kike ta taɓa shafar lafiyar ki kasancewar kin ce har yanzu kina sha jefi jefi?
Ina ai duk lokacin ma da kusan da zan sha.
Ai duk lokacin ma da zan shaƙa sai ta shafi lafiyata.
Ta yaya?
Dole zan ji ciwon kai sosai.
Dole zan ji ciwon kai sosai mai tsanani lokaci kaɗan kafin ya sake ni. Kin ga kam ciwon kan nan ba komai zan iya yi ba idan da wannan ciwon kan.
Amma kin san cewa shan wannan tabar na shafar lafiyar ki, me yasa kika ci gaba?
Zan daina da ikon Allah. Na ma daina.
Zan daina da ikon Allah, na ma daina, sai dai kawai ina ɗan taɓawa ne, amma in Allah ya yarda zan daina kwata-kwata ba da jimawa ba.
Kamar kina zaune ne a gida yanzu, kin gama makaranta ko har yanzu kina makaranta?
Ina makaranta sakamakon.
Ina makaranta sakamakon jarrabawar da ban yi ba, na tsaya sai na gyara shi.
To misali ko a gida iyayenki sun san kina shan wannan taba?
Ya ba su sani ba don idan ma.
Gaskiya ba su sani ba, don idan ka ganni ba za ka ce ko ina sha ba, da yake abin ba a bayyane yake ba ga goshi.
Kin ce misali a wata kikan sha sau ɗaya sau biyu. So idan ba lokacin makaranta bane, idan lokacin hutu ne kina gida ba kya sha kenan?
Ba na sha gaskiya saboda bai zama.
Ba na sha gaskiya, bai gama min jiki ba da ba zan iya zama ban sha shi ba.
Wata shawara kike gani zaki ba wa matasa kamar ki misali mata akan batun shaye-shayen abubuwan da suka danganci wiwi da shisha da sauran dai kayan maye?
Yanzu dai gaskiya duk a inda.
Yanzu dai gaskiya duk inda suke idan suna ji na ya kamata a ce mun dawo gaskiya mun bar gurɓatacciyar hanya, domin kuwa mu mata ne, ko ba komai hayaƙin nan yana iya janwo mana kansa, most especially shisha, yana kuma lalata huhu, ya ma fi sigari, normal sigari haka taba ya fi shi illa gaskiya. Shi shishan saboda hayaƙin da muke shaƙa ya fi na sigari yawa.
Ya fi na sigari yawa. Yanzu dai shawara ita ce don Allah ya
To yanzu dai shawara ta ita ce don Allah a taimaka mu daina, ko ba komai mu 'ya'ya mata ne, ban ce mazan su ci gaba ba, amma da yake dangane da mata ne, shi wannan gaskiya ya kamata a ce an gyara, an daina, an yi abin da ya dace.
Ke mai fatan ki akan kanki game da shan wannan wiwi da kike yi?
To, fata na gaskiya shine yau.
Fata na gaskiya shine yau a ce in wayi gari na gani an yi mini tayi na ƙi karɓa. Kin ga na dawo bana sha kenan kwata-kwata idan har zan iya a bani na ƙi karɓa.
To duka-duka abin da ya sawaka kenan a cikin shirin Lafiya Zinariya na wannan makon. Sai ku kasance tare da mu a mako mai zuwa, inda zan gayyato muku wata masaniya kan halayyar ɗan adam domin jin irin illolin da ke tattare da shaye-shaye da ma wasu hanyoyin magance su. Amma kafin sannan kuma domin sake jin shirin na yau, za ku iya ziyartar shafinmu na intanet wato bbchausa.com. A madadin abokan aiki na Aisha Sharif Baffa da Bilkisu Babangida, ni Habiba Adamu ke muku fatan alheri daga nan sashen Hausa na BBC.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.